Tambaya na farko na cewa menene matsayin galibin matasa da suke sanya riguna na 'yan ƙwallo ɗauke da sunayen kafirai a jiki? Ko shakka babu wannan wata zahira ce, abu ne da ya zama ruwan dare ga duniya. Daga matasan mu galibi da jesi na 'yan ƙwallon kafa da sunayen kafirai a jiki, daga wani Ronaldo, wani Robaldo, wani Batistuta. Batistuta kuma. Ko shakka babu wannan bai dace. Wannan ya ci karo da tarbiyya ta addinin musulunci, domin dukkan mutumin da ka sa rigar da kake ɗauke da sunansa wani nau'i ne na ƙauna ya sa kai haka. To kuma ƙaunar mutumin da baya son Allah baya son manzon Allah haramun ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ya wadanda suka yi imani, kada ku jibinci lamarin wato ainihin Yahudawa da Kirista, kada ku kaunace su a zuci. To kuma sai ya kasance sanya wannan riguna na ɗauke da ƙauna, kaga wannan haramun ne. Da haka duk mutumin da ke son tsira a ranar tashin kiyama, duk saurayin da yake so a tashe shi ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai kamata ba ya sa riga da take ɗauke da sunan wani makiyin manzon Allah. Ka san babu yadda za a yi kiyayya da soyayya ta lokaci guda. Kana son manzon Allah, kana son makiyinsa, ba zai yi ba. Kana son manzon Allah, kana son mai adawa da addininsa, mai adawa da littafin da zo da shi, ba zai yi ba. Sannan dukkan soyayya ya kamata akwai riba a cikin soyayyar. Lokacin da ka so wannan shahararren dan ƙwallon kafa ko wani tauraro na Indian film ko American film, menene riba ƙarƙashin wannan so din? A duniyance me zaka samu dan ka kaunace shi? Bai ma sani ba. Kila shi da zai ganka ma haushin ka yake ji, yana ganin kai da irin gorilla ɗin nan duk ne, tunda kai dan Afirka ne bakin fata, ya tsane ka. To kaga wannan shine jahilci, wato da rashin sanin ya kamata. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya shirye da samarin mu su gane wannan kuskure ne su daina. Menene ma'anar ya hayyu ya qayyum? Lafazin alhayyu da lafazin alqayyum sunaye ne cikin sunayen Allah subhanahu wataala. Shi lafazin alhayyu din yana nufin rayayye, madawwamiyar rayuwa, rayuwar da ba ta da farko sannan ba ta da ƙarshe. Domin dukkan rayuwa in ba rayuwar Allah ba tana da farko, sannan ya iya yiwa ta yi ƙarshe. Amma Ubangiji subhanahu wataala ba ya da farko ba ya da ƙarshe. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Manzo Allah ya fassara nan cewa Allahumma antal awwal wa laysa qablaka shay, wal akhir wa laysa ba'daka shay, wal zahir wa laysa fawqaka shay, wal batin alladhi laysa dunaka shay. Wato na farkon da baya da farko, na ƙarshen da baya da ƙarshe kenan. An kiraye shi da suna na farko dan duk masu farko a gabansa suka yi farko, ko shi ne musu farko din. Kuma an kiraye shi na ƙarshe domin dukkaninsu zai iya yiwa su yi ƙarshe, kuma shi ne zai kaddara musu ƙarshe din. Da haka shine alhayyu, cikakkiyar rayuwa ne. Alqayyum wanda ke tsaye wajen gudanar da ayyukan bayansa. A nan wurin tsayuwa ba na nufin tsayuwa kishiyar zama, tsayuwa bi ma'ana kulawa, mai dawwamammiyar kulawa da lura da bayansa. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, wanda shi ke tsaye wajen gudanar da kowace rai kuma yana mata lissafin abin da ta aikata. Kamar yadda na faɗa, tsayuwa da ma'anar dawwama ba da ma'anar kishiyar zama ba. Da Ubangiji ta'ala ya fi ƙarfin tsayuwa da take ma'anar kishiyar zama. Da haka alhayyu alqayyum ke nufi. Lafazin alhayyu alqayyum wato ko ne suna ne cikin sunayen Allah. Waɗansu malamai sun sa su cikin abin da ake kira ismullahi al'azam. Domin hadisi ya tabbata cewa manzo Allah ya ce ismullahi al'azam yana cikin surori guda uku. Haka a jumlace wani daga cikin magabata ya ce na gano su, na farko dai cikin suratul baqara, na biyu cikin suratul Ali Imran a farko, na uku kuma cikin suratul Taha. Sai zanto waɗannan alhayyul qayyum su ne suka maimaitu a cikin wannan surori guda uku. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqq wa 'anat alwujuh lil hayyul qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Cikin suratul Taha kenan. Kaga al hayyu al qayyum suna cikin asma'ullahi al husna, wanda in mutum ya kira Allah da su zai ansa, in ya roke shi Allah zai bashi.
Mutum ne ba shi da aure, sha'awa kuma ta dame shi, ya halatta ya rinka wasa da gabansa dan mani ya fito ko bai halatta ba? Abinda malamai ke kiransa da fikihu al-istimna, wato yunkurin mutum ya fito wa kansa da mani daga jikinsa dan ɗaukewa kansa sha'awa, wato ga wanda gauranci ya dame shi. Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani akan matsalar maganganu kamar guda uku. Akwai waɗanda suke ganin haramun ne kaulan wahidan, akwai waɗanda suke ganin makaruhi ne, akwai waɗanda suke gani ja'izun ma'ad darurati ko inda khawfil fitnati. Mutumin da sha'awa ɗin ta dame shi yana jin tsoron in ba yayi hakan ba ya fitar da mani to kila zai je fada cikin zina, to suka ce ya halatta yi. Haka waɗansu malamai suka ba da fatawa. Amma waɗanda suka ce haramun ne sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, fa man ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Waɗanda suka ce a'a ya halatta idan larura ta yi larura yana jin tsoron kare fada cikin zina, sun ce ad-daruratu tubihul mahzurat. Maganan haramci dai gaskiya tana da ƙarfi sosai da sosai. Maganan ja'izanci, akwai malaman da suka ce ja'izi ne, kamar in ban manta ba Imam Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa. Imam Ahmad bin Hanbal kamar da Qurtubi ya kawo cikin tafsir Suratul Mu'minun, kad aflaha al-mu'minun, yana maganan cewa dukkan wani abu da yake rara a jikin dan adam in bai fitar da shi bai kan zama masa cuta. Abincin da mutum ya ci aka ɗauki wanda za jiki zai sarrafa ya amfana da shi, sauran da ya zama taki, lafiyar dan adam shine fitar da shi. Haka ruwan da mutum ya sha aka ɗebi wanda za a sarrafa aka sarrafa shi cikin jiki, sauran da ya ragowa in ba an fitar da shi ba dan adam babu yadda za a samu lafiya. Duk abin da yake rara ne baya da wani amfani in ba a fitar da ya ce to haka rarar mani ma in ba a fitar da shi ba to ana cikin matsala. Shi shine fatawarsa na bayar da cewa ja'izi ne, amma da yawa daga cikin malamai sun yi masa raddi. Ina jin kun sha jin faɗan kawai ina faɗan haramun kaulan wahida, tunda tambayar ta mai shi yasa kuma amsar ta ɗauki salo yau. Ma'ana dai waɗansu sun ce ja'izun ma darura. Sallan tarawihi suke yi a cikin masallaci, to sai aka ɗauke wutar lantarki, sai zafi yayi tsanani, sai waɗansu suka ba da shawaran a fita a ƙarasa a waje. Waɗansu suka ce a ba za a ƙarasa a waje ba, dole a cikin masallacin za a yi. Shin ya halatta a fita waje din a ƙarasa? Bari in tambaye shi, sallan tarawihi ake a waje sai ruwan sama ya zubo kamar da bakin ƙwarya, ya halatta a shiga cikin soro a ƙarasa? Kaga dai a guji zai ce ya halatta. Ya halatta. Ha kuma idan zafi ya yi tsanani aka fita waje ya halatta, babu wani haramci a ciki, ba wani abu ne da zai kawo rigima. Domin sallan tarawihi lokacin da kai raka'a biyu kai sallama, ko kana yin huɗu kai huɗu kai sallama, lokacin da duk kai sallama fa ya halatta kai wani abu har ka ci gaba da ta gaba. Dan ka canja wuri, dan ka canja shimfiɗa, duk baka yi laifi ba. Dan ma ka tashi ka shiga waɗansu harkokin ka, alwala ka ta kare, ka je ka warware, ka zo ka ɗora ka ci gaba kuma, duk baka yi laifi ba. To balantana fitowa daga masallaci ana cikin zafi, ba komai akan wani. Wanda yake tambayar cewa a lokacin kiyamun laili, lokacin da ake yin kiyamun laili, da mutum ya zauna yana ƙoƙarin hardar alkur'ani da yayi kiyamun lailin, wanne yafi falala? Yin kiyamun lailin a lokacin shi yafi falala sama da haddan alkur'ani. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarij salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana bayani kan tafdil bain al-a'mal, wato wani aiki yafi wani aiki. Ya kawo hadisai na manzon Allah, an tambaye manzon Allah wani lokaci cikin ayyuka wanne yafi falala, sai ce sallah a farkon lokaci. Wani kuma ya zo tambaye shi cikin ayyuka wanne yafi falala, manzon Allah ce da'a ga mahaifanka. Wani ya tambaye shi cikin ayyuka wanne yafi falala, manzon Allah ce jihadun fi sabilillah. Me yasa wata rana ya gabatar da wannan, wata rana ya gabatar da wancan, wata rana ya gabatar da wancan? Shine Ibn al-Qayyim yake yin tahlilin mas'alar, yake tahariri na mas'alar cewa yadda abin yake shine babu wani aiki guda ɗaya da zaka ce alal itlaqi shine mafifici. A lokaci kaza kaza yafi, a lokaci kaza kaza yafi, a lokaci kaza kaza yafi. An gane ko? Inda rana ne babu kwanaki mafi falala da zaka yi aiki a cikin su sama da kwanaki 10 farko na Zulhijja. Inda daddare ne babu darare mafiya falala ka yi aikin alkhairi a cikin su sama da kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan. Kaga ba za ka ce ga wani lokaci wanda ke alal itlaq shine. To kaga darare cikin watan Ramadan Ana so mutum ya kwaɗe ta wajen sallah, dan haka manzo Allah ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya qiyamul layli da daddare cikin watan Ramadan za a gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa. To da haka yin amfani da dare wajen yin sallah a cikin Ramadan ya fi falala sama da yin amfani da wannan lokacin wajen kokowar har da Alqur'ani. Amma idan zaka iya hada guda biyun yafi. Yanzu lokacin zaka yi qiyamul layli ai kana karatun Qur'anin ne kai da kanka kuma, abin da ka haddace ko abin da kake dubawa ko abin da kake saurare malami yana karantawa in kai mamu ne, cikin kowanne akwai falala. Kaga ka hada tsakanin amfanuwa da karatun alqur'anin da kuma qiyamul lailin, wanda in ka zauna kana kokowar harda karatun kawai zaka amfana da shi, baka da ladan qiyamul laili. Ba za a lissafa ka ba cikin rajistar wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama, ko wadanda aka je tatajafa junubuhum alal madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun, sai lokacin da ka zama mai qiyamul layli. Da haka da ya raye dare cikin watan Ramadana da sallah din haɗe da karatun Qur'ani cikin sallah shi yafi falala. Wani mataki zai bi domin ya haddace Alqur'ani? Haka yake tambaya. Matakin da zaka bi shine ka dage. Ka dage idan ka fara ka yi tayi da kwazo da himma, kar ka yi sakaci, kar ka yi kasala. Abinda karatun Alqur'ani ke so naci, kullun sai ka yi, ko dai ka ɗora sabuwar harda ko kuma ka maimaita ta da kullun ya kasance kana tare da shi. Alqur'ani baya son gibi ko fashi. Ko Alhamis da Juma'a ya kamata kana maimaita kullum kana yi abin da Alqur'ani yake so kenan. Sannan babu wata shawara ta kamaimai da za a ce ga ta ɗaya ɗaya ce ita za a baiwa dukkan wanda ya so haddace Alqur'ani. Ya danganci malamin da zai karantar da kai. Don in zaka karanta ka haddace Qur'ani ya kamata akwai malamin da yake dora ma, to tambaye shi ya baka salon da ya bi wajen haddan Qur'ani. Kila wani ya baka salo na makarantar allo yadda ake bi a makarantar allo, kila wani ya baka salo na ka buɗe takarda ka duba cikin Qur'ani kai tsaye shafi shafi. Kowanne salo ne, amma kowa ya san haddar da tafi kwari to ita ce haddar da aka haddace da allo. Ba ma za ka hadda ta da haddar da mutum ya buɗe takarda ya duba ba, da wuya. A iya samun kila waɗansu ɗaiɗaiku suna da kwarin harda gashi da takarda suka bi suka haddace ba da allo ba, amma hardan allo ba a haɗa ta da wannan. Saboda abin da ya sa wajen aiki uku ke lokaci guda, ga karatun ga rubutun. Dukkan wanda ya haddace Alkur'ani ta hanyar karatun allo, yayin da ya zo yana harda zai ga yana kwakwalwarsa saƙon da take bashi, wato abin da ya rubuta a jikin allon da hannunsa, hatta gyaransa da malamin sa ya taɓa masa, ko tsakanin kamme da tamme da aka yi mutum yana tuna da shi. Wata rana wanda na taɓa haɗe wannan kalmar aka ce rabata, wata rana na taɓa rabe ta aka ce haɗe ta. Mutum zaka ji Allah ya sa yana tuno wannan a cikin abin nan ɗinsa, a cikin kwakwalwarsa, a cikin memory ɗin shi. To shi na abin yake da riba. Sannan ga rubutawa da hannun, sai ya ga cewa wato har da ba karama bace ba. Sannan ga takara da ke tsakaninka da abokan yi, da takara ta halal da ta haram kan ai duk gardawa suna yi. Saboda haka ka dage ka samu malami sai ya dora ka akan tafarkin da za ka yi, ko da allo za ka yi ko da mai, sai baka shawara. Kawai kullum abin da nake faɗa masu harda, idan Allah ya baka damar kullum ka haddace aya 10, a ra'ayina kar ka dora kullum goma goma. Idan yau ka dora 10, gobe kar ka dora sai jibi. Ko da ka haddace ta yau, gobe zan to maimaita ta kawai za ka yi. Wato kai har da irin wanda ba za ka dawo daga baya kana gyara ba. Haddada ta haddata kuma shikenan, sai dai kuma in ka mutu, amma dai in kana da rai tana nan. To wannan ita ce hadda ta fi sabilillah. Amma mutumin da idan ya kamo izufi ɗaya ko kuma ɗauka ya ɗauki nis guda ɗaya, rabin izufi, mutum zai faɗi so 10 ko so 15, to ai ba mahaddaci ba ne, kawai dai yayi laushi ne kawai. In kaga an sa shi cikin mahaddata alfarma aka yi masa, ni kawai dai kara ake masa dai shi ma a ce masa arama, amma babu wani dalilin da zai zama arama, ba wata hujja kai. Duk nisufi ɗaya ka faɗi so 10, me ya amfanin haddan ka kenan? Ma'ana baka yi harda ta gari ba har yanzu kenan, da sauran ka kenan, kawai dai kayi jika jika, ta ɗan yi laushi. Gaskiya ne lokacin da mutum zai raka'a ta ƙarshe zai zo akan kafar hagu a cikin sallah? A'a, a raka'a ta ƙarshe, a zama na ƙarshe, bari dai ba mu ce zama na ƙarshe ba, ya danganci sallar da zaka yi. Idan sallah ruba'iyya ce ko sulasiyya, wato mai raka'a uku ko huɗu, kaga zama biyu ake mata kenan. To akwai bambanci tsakanin zaman farko da na biyu. Zaman farko manzo Allah yana yin iftirash, haka hadisi ya nuna cikin Sunan Nasa'i ko Abu Dawud. Sannan kuma yayi umarni ga almusii salatihi cewa yayi iftirash a zama na farko, ma'ana ya shimfida kafar hagu ya zauna a kanta.
Kafar dama kuma ya toga ta haka, ya kafa ta, al-intisab din ta, ya intisabin ta. Amma idan mutum ya zo zama na ƙarshe, zai karkatar da kafarsa ya zauna akan duwawunsa na hagu a zama na ƙarshe kenan a cikin sallah, ga sallar da ake wa zama biyu. Amma sallar da zama ɗaya kawai dama ake mata, to al-iftirash din ake, shi dai na farkon da muka ambata, kamar yadda sunnar Manzon Allah ta nuna. Wannan yake cewa wannan dogon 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 bayani ne. Wannan yana tambaya kan cewa wani irin kira malam zai yi dangane da yawan mutuwar aure da yake faruwa a yanzu, dandana a tsaura aure, dandana a kashe. Shi yana ganin cewa abin ya yi yawa ƙwarai da gaske. Yace kowane titi, kowane kwararo ka bi, zawarawa ga sunan wurin, ko ina ƙananan zawarawa. A gaskiya manufar aure shine dan a zauna lafiya. Manufar aure dan a samu hayayyafa a tsakanin juna, ba ko za a samu hayayyafa ba sai an zauna. Kaga ba manufar aure ba shine a ɗana juna a rabu. To amma galibi waɗanda suke yin aure ba tare da sun kiyaye wace manufa ta sa in yi aure ba shi ke kawo yawan saki. Sannan kuma da rashin haƙuri shi ke kawo yawan saki tsakanin dukkan ma'aurata guda biyu. Inda za a yi haƙuri, kuma inda za a sanya hakikanin manufa ta aure wajen yin aure din. Na farko dai daga cikin manufofin aure, raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zanto wannan shine a zuciyarka. Sannan kuma abu na biyu, kare kanka daga fadawa cikin zina. Sannan abu na uku, samun zurriya ta gari. Sannan kuma abu na huɗu, rage adadin yan mata ko zawarawa akan titi, domin yaɗuwar su akan titi da yawa na haifar da barna. A rage adadin su akan titi. Ina fata an fahimta. Sannan akwai manufa ta kulla zumunci, kamar yadda sayyidina Abubakar, kamar sarakuntaka tsakanin manzon Allah da sayyidina Abubakar, kaga manufa ce ta kulla zumunci. Kamar yadda Umar dan Khattab ya auri Ummu Kulthum yar Ali bin Abi Talib, kaga manufa ce ta kulla zumunci. Tana yarinya karama ma, don lokacin da Umar dan Khattab ya ce yana son ta, Ali ya ce masa haba, wannan yarinya me zaka yi da ita? Yace inda yana son ta, ce zan turo ma ita gani, in ta yi maka shikenan. Ta zo ta sa wata doguwar riga har kasa, ya ce a'a, ai in budurwa za ta je wurin wanda take so, ai ta iya dan dage kafar, ya ga kafar da ya tsufo. Amma in ta sa safa ta rufe kafar, ya za a iya gane inda ya tsufo babu? Saboda haka sai Umar dan Khattab zai dage rigar ta, su ce wallahi ba dan kai Amirul Mu'minin sai na gaura mata. Kaga yarinya ce. To amma duk da haka kuma ya aure ta. Ma'ana ma kaga akwai manufa ta kullu zumunci a cikin aure. Kaga duk wanda ya da waɗannan manufofi da yawa, zaka samu cewa aure ya fi dawama, ya fi lasting, dan baka son ka raba zumunci tsakaninka da wani, sai fa in abu ya tura ta kai bango, babu yadda ka iya. Shin akwai wani laifi sananne wanda a sanadiyarsa idan mace ta yi za a sake ta? A iyakan sani na, babu wani laifi sananne da za a ce shi kaɗai ne laifin da idan mace ta yi za a sake ta. Kowane mutum akwai abin da yake bata masa rai. Abin da za a yi wa wani mijin ya bata masa rai, wani ba zai bata masa rai ba. Saboda haka ya danganci kowane mutum mai yake so matarsa ta yi masa, me baya so ta yi masa. Wani baya son matarsa ta yi masa musu. Duk abin da za ta yi a duniya ta yi, amma kar ta yi masa musu. Daga ranar da ta yi masa musu, to ranar takardar ta na hannunta, ko na dama ko na hagu, sai ta zaba. Wani baya so a yi masa lattin abinci, daga ranar lokacin da ta yi masa lattin abinci to zai sake ta. Wani baya son a rena iyayensa, daga lokacin da matarsa ta yi rashin kunya ga iyayensa shikenan. Wani baya son ya ga matarsa ta yi rashin mutunci ga ƴaƴansa, daga lokacin da ta nuna ba ta son ƴaƴansa na kishiyarta, to daga lokacin kuma ya rabu da ita kenan. Haka dai abubuwa daban-daban. Wani kuma abubuwa da dama za su faru ga matarsa tana wulaƙanta iyayensa amma bai damu ba. To wannan kaga ta sakwatawa ai shawaraki ne, in ba shawaraki ba wai za wulaƙanta mahaifiyarsa kuma ya abin nan, ya kamata ai ya ja hankalin ta ya mata faɗa ta daina. Ma'ana dai kowane mutum akwai abin da zai, amma akwai abubuwa waɗanda suke na zahiri wanda lalle idan mace ta yi to miji ya kamata ya hana ta, in bata daina ba kuma to sai dai a ce haza ta raku baini wa baini. Idan matarka ka tabbatar tana da alaka da waɗansu mazaje a waje, wannan babu wanda zai ce ya baka haƙuri. In ba mutum ya baka haƙuri yayi kuskure. In kaga an baka haƙuri to sai fa in ya bayyana ta sadu da ta yi nadama, ta tuba taubatar nasuha, alamun tuba sun bayyana a cikin maganganunta da ayyukanta, to ka iya yafe mata. Amma in ba haka ba kan ai baya da wani amfani, dan ka zama da youth, da youth kuma ba zai shiga aljanna ba. Duk mutumin da ya san matarsa tana da alaƙoƙi marasa kyau da waɗansu mazaje a waje kuma ya ƙyale ta, to ba zai shiga aljanna ba. Haka manzo Allah ya bayyana. Ko kuma ba ta sallah, kai kai ta sallah ba ta yi, ko ba ta azumi. To kaga wanda ba ta sallah kan ai arniya ce. Saboda kaga mutum ba zai zauna da arniya ba. Ko ki sallah ko kuma ki san inda dare ya miki.
Waɗannan abubuwa ne waɗanda sun shafi haƙƙin Allah wanda babu sassauci a ciki, babu haƙuri a ciki. In ma mutum yayi haƙuri a nan, baya cikin hakurin da za a bashi lada. Ba ta sallah kuma ka yi haƙuri, ai ba haƙƙinka ba ne ba. Amma ta yi ma latin tuwo kai haƙuri shikenan. Ta yi ma kudindine da daddare kai haƙuri, wannan duk kai kaga dama zaka samu ladan haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amma ba ta sallah kai haƙuri, wannan baya ce. Wannan ya ce da Allah ya faɗa masa ma'anar wannan hadisin, al-kam'atu min al-manni wa ma'uha shifaa'un lil aini, rawahu al-Bukhari. Lafazin al-kam'a jam'i ne na al-kam'u ba tare da atta'u ta'anis din da ke ƙarshe ba ko atta'ul marbuta. Waɗansu suka ce a'a, alkam'u din shine mufrad, alkam'atu jam'i. Ma'ana dai saɓani malaman lugha suka yi. Shi lafazin alkam'atu din ko alkam'u wato nau'i ne na tsiro da yake fitowa a ƙasa. Ban san sunan shi da Hausa ba, galibi a ƙasar Larabawa yake. Idan ya fito sai su ɗauke shi sai su ci a haka, wani lokacin kuma su dafa. Ina fata an fahimta. To shine manzo Allah ce alkam'atu min almanni. Ita alkam'atu din daga almannu take. To shi kuma almannu wani abu ne da ke sauka daga sama kamar raba, yakan sauka akan itace, sannan kuma yakan sauka akan dutse. Sannan idan ya sauka sai zaka ga kamar zaka iya kwatanta shi da kwaro ko karo, zaka iya kwatanta shi da karo mai danko wannan da ake abin nan. To amma shi bai da danko, amma ruwan sa yana da dan kauri kauri haka. Idan ya sauka akan dutse da daddare yake sauka, ba wanda ya san daga inda Allah yake saukowa sai Allah yake sai inda yake saukar da shi. Ina fata an fahimta. Ko akan duwatsu. To yana da zaki wajen sha, zakin shi yayi kama da zuma. Shi yasa waɗansu masu fassarar Hausa suke ƙoƙarin fassara almannu da cewa zuma, bayan ko ba zuma ba ne ba. An gane ko wajen wazallanna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna wassalwa, sai su fassara alman cewa zuma, amma dai ba zuma bace ba, wata raba ce daga sama take sauka akan duwatsu ko akan itace, sannan tana da zaki. To sai manzo Allah ce shi alkam'atu din duk da tsiro ne daga ƙasa, amma asalinsa daga almannu ɗin nan ne da muka yi bayani. Sai ya ce wa ma'uha, ita alkam'atu din idan aka tattara ta aka matse ruwanta, shifa'un lil aini, yana maganin kambun baka ga wanda baki ya kama shi. Ina jin mun sha yin bayani me yake kambun baka a cikin karatu dukkan abin ga wanda baki ya kama shi, idan aka bashi ruwan ya sha zai warke daga wannan baki din ko kuma kambin baka. Shine abin da hadisin ke nufi, wallahu a'lam. Wannan ya ce yaushe ne aure yake tabbata tsakanin musulmi da musulma, bayan an ba da sadaki ko kuwa? Ai duk wanda ya ji fatawarka ya san inda ta nufa. Ma'ana irin waɗanda suke zuwa ne sai a ba da sadaki ba a ɗaura aure ba, a ce an yi baiko ko an sa rana, amma ha an karɓi sadaki, to wasu ya ɗauka matarsa ce, don haka ya halatta ya sadu da ita. Bai halatta ba, tunda ba aure aka ɗaura ba. Da can ina cikin waɗanda suke ba da fatawar cewa baiko ɗauran aure ne, amma daga baya bayan nazari da bincike ya tabbata cewa baiko ba ɗauran aure ba ne ba, domin ɗauran aure abu guda biyu ne. Na farko lafazi, wanda shine siga da malamai ke faɗa. Na biyu niyya. Domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Lafazi shine kalmar na aura maka wadda nake wa wakilci wanci bisa ga sadaki kaza, kai kuma ka ce na karɓa idan kai ne mijin, ko na karɓa a matsayin wakilin sani, na karɓa masa kenan. Wannan kalmar da kuka yi ita ce siga, kuma da kalmar ake daura aure. Sannan ya zanto a zuciyarka lokacin da kace na bayar kana nufin daurin aure, a zuciyarka lokacin da kace na karɓa kai ma kana nufin daurin aure, domin waɗannan mutane guda biyu mai bayarwa da mai karɓa su suke yin daurin aure. Abin da ake kira siga al-ijab wal qabul. Shi wakilin amarya zai al-ijab, wakilin ango ko ango kansa yayi al-qabul. Zawwajtuka qabiltu, ankahtuka qabiltu, al-ijab al-qabul din kenan. To tare da niyya, domin al'ibratu bil maqasid la bil alfas. Tsagwaran lafazin ba shi ake lura da shi ba sama da niyya, dan niyyar ta fi tasiri. To tsakaninku da Allah, duk lokacin da aka zo baiko aka ce ga wakilan wannan sun zo an tattauna da wakilan amarya, yaya yana nema? Eh yana nema. An bashi? Eh an bashi. Yaushe za a daura aure? A za mu yi shawara mu faɗa muku ranar, ko nan da wata 2 ko nan da wata 3. Wai shi sai ya ribaci kalmar an bashi, eh an bashi. To amma kar ya manta sai aka ce to yaushe za a daura aure? Aka ce eh watan Rajab ko watan Sha'ban.
15 ga wata ko 16 ga wata. Ashe a yanzu duk ba matarsa bace ba, duk wannan zancen da ake. Me suke nufi da kalmar an bashi? A zuci dai ba su nufin ɗauran aure ba, abinda suke nufi sun yi baiko, amma tunda an saba an bashi ake cewa, to an bashi, an bashi, shikenan.
Na'am.
Ina fata an fahimta. A gaskiya wannan kalma ko ni da na rudu da ita matuƙa ƙwarai da gaske, kuma musamman a marigayi shi Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa da gafara, akwai karatun sa da ya mai tsawo akan wannan da sauransu. Amma dai zance wanda yake mafi inganci shine lalle sai niyya ta tabbata. Dan ka ba da sadakin ya mace bata zama matarka ba har sai an daura aure, domin ya iya yiwa a daura aure ba a ba da sadaki ba, dan sadakin ba shine auren ba, sigar ita ce auren. Dan ba ga nikahu tafwid ba da suratul baqara ta ishara gare shi, la junaha alaikum in tallaqtum an-nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf. To ai kaga wannan aure ne aka daura, ba a bayar da sadaki ba, ba a ma ambace shi ba. Na aura maka wadda nake wa wakilci wance bisa ga sadakin da zan yi maka bayanin sa nan gaba, shi kuma ya ce na karɓa. Jama'a kun shaida? Eh, mun shaida. Kowa ya yadda akwai sadaki, amma za a yi masa bayanin sa nan gaba, ba a ce an sarayar da sadaki ba. Mutane sun yi shaida auren nan da sadaki, wannan auren ya halatta, ya halatta mijin ya sadda matar duk da ba a ba da sadakin ba. Ashe bayar da sadakin ba shine daura aure ba, wannan sigar ita ce mai daura aure. Ita ko siga bayan kalma sai da niyya a zuci. Ya kamata mu fahimci fikihun mas'alar sosai da sosai. Me ya matsayin musulmin da ya je neman wata yarinya da aure, sannan kuma ga wani na neman ta, har ma an ba da sadaki a kanta? Tunda har an ba da sadaki a kanta, iyayenta sun karɓa, duk da bai zama ɗaurin aure ba, to bai halatta wani ya shiga ba. Dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Imam An-Nasa'i, la yakhthub ahadukum ala khitbati akhihi. Cikin hadisin Bukhari kuwa, la yakhtubu ar-rajulu ala khitbati akhihi wa la yasumu ala sawmihi. Kada mutum ya nemi aure kan neman auren dan uwansa, kada mutum yayi tayi kan tayin dan uwansa. Wani na neman yarinya da aure, ta amince da shi, ya amince da ita, iyayensu sun sani, har an ce ai shikenan an amince ya ci gaba da neman ta da aure, kila ma har an ce ya kawo kayansa ko an karɓi sadakinsa, kaga an riga an amince da shi kenan. Haramun ne kai yanzu ka fito daga baya, bai halatta ba ka fito. Amma idan yana neman ta, ba a riga an tambaye ta ba kin amince ko baki amince ba, iyayenta ba su riga sun yi masa wani alkawali ba, kai ma sai ka fito. Mutum biyu ne ko uku shi kenan. Amma daga lokacin kar iyaye su bari a biyu ya tsawo, sai a tambaye ta wanne kike so, ko su su duba cikin guda uku, mu muna ganin wane yafi dacewa bisa ga shawarar mu, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. In ta ce eh na amince da shi, sai a kira sauran sai a ba su haƙuri, kar ku sake zuwa wajen ta kuma sai wani. Dan bai halatta ba kawai ku yi ta neman aure a gaibu, har a ce an sa ranar ɗaurin aure, wa mutane ba wanda ya san wane ne angon, wani ya taho da goro da alewa, wancan ma ya taho da goro da alewa, wani ya koma da dakon goro gida. Kaga ai ko shakka babu wannan zai haifar da gaba a tsakankanin al'ummar musulmi, wanda ba manufa ce ta musulunci ba yin haka. Wannan tana cewa dan Allah ka yi wa mazaje wa'azi, saboda sai ka ga mai gida ya shigo gida fuskarsa a daure, ka yi duk ƙoƙarin ka ja hankalinsa, amma ya daure ma fuska ya ki maka magana ya banza da kai. Sai ga kamar ma wa'azin da yake zuwa yana ji kamar baya amfanuwa da shi. Wato wannan ya nuna kana zuwa wajen wa'azi kenan. Ina jin duk wanda ya ji hudubar mu yau ta Juma'a ya san wannan shine kawai magani, ko ba haka ba? Don hudubar ta shafi kowa da kowa akan ya za mu gyara gidajenmu. Yana daga cikin abin da zai gyara gida wato al-ishratul hasana. Manzo Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma amalanci matan ku tare da kyautatawa. Sakin fuska na ɗaya daga cikin kyakkyawar mu'amala. Ai na karanto mana hadisan Aisha har guda uku. Ɗaya hadisin tace gashi ina cikin kwanakin janaba, zan ɗauki kofin manzon Allah in sha ruwa, ina ajewa sai ya ɗauki kofin sai ya sa bakin shi daidai inda na sa nawa. Zan ɗauki kashi in tsotsa ko in guiguya, ina ajewa sai manzon Allah kai hannu ya ɗauka sai ya sa bakin shi yana guiguya ko yana lasar kashi inda na sa bakina. Wani irin sako manzon Allah yake isarwa ummu na Aisha a cikin wannan? So ƙauna, ƙauna ta ƙarshe, ƙaunar da ni da ke kamar mun zama ɗaya, har bana kyankyamin bakin ki, bana kyankyamin yawunki, so nake in ɗora bakina a daidai kofin da kika sha ruwa. Wane ne kewa matarsa haka? Ka dan jarraba yau idan an je shan ruwa da magariba ka Dan Allah ina roƙonka, kai mai ɗaure fuskar nan, dan Allah ka jarraba yau ka gani. Ludayin da ta ɗauka ta sha kunu sai ya karɓa ka ce ai yau ba na son wani ludayi sabo. Haba, ba ɗaya ba ne ba kuma sai mun rabu gida biyu. Yaushe muka zama biyu? Yaushe muka zama biyu kuma abu ɗaya kuma shikenan? Wasa tare ci bambam. Menene abin duniya? Ba ni ludayin da kika sha da shi zan sha. Na kawo mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummu na Aisha take cewa muna wankan janaba tare da manzon Allah da bokiti ɗaya ko roba ɗaya a gaban mu, hannayenmu suna saɓani wajen shiga, ko in riga shi sawa ko ya riga ni. Wani lokacin yana gaggawar ɗibowa, ina ce masa da Ali, da Ali, ƙyale ni in ɗauka, ƙyale ni in ɗauka, in ji ummu na Aisha. Duk waɗannan ababai ne na kyakkyawar mu'amala da ya kamata mutum ya tsakaninsa da matarsa. Manzo Allah ya yi tsere da ummu na Aisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke musu kewa, ya taya su waɗansu ayyuka na gida ƙanana, ba wai dan ba mai yaron gida ba. Wata rana kawai sai ka ce yau ni da ke za mu yi girki, in ga dai wai me kike yi ne kuke ta wani barazanar girki girki, ai ni ma na iya. Duk wani abu ne na ɗauke kewa, kai ma sai ka samu hutu a zuciyarka. Amma kawai ka fito waje waɗansu gardawa su ɓata maka rai, ka je gida mana ka ji ƙaramar murya matarka ta halal ɗinka. Amma ka tsaya titi gindin mai biredi da shayi, gindin mai balangu har sha biyun dare. Allah shirye ka. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa malam, rikici da hatsaniya da aka samu a university na Maiduguri ya halatta ko bai halatta ba? To kai a ka taba jin an ce maka rikici kuma ka ce ya halatta? Ko shakka babu rikici da aka yi a university na Maiduguri ba mu ji daɗin sa, muna fatan kuma Ubangiji ta'ala ya kare faruwar irinsa a nan gaba. Abu ne wanda yake bai daɗi ba ko misƙala zarratin, tun da gashi ya haifar da an dakatar da karatun ɗalibai kila har na waɗansu makonni masu zuwa nan gaba. Sai dai kuma ko shakka babu yadda bincikenmu na kurkusa ko ta kafa mafi kusa ya nuna mana, ko shakka babu akwai laifin waɗansu daga cikin jami'ai ko kusoshi na university. Domin a ce a zo cikin azumin Ramadana a yi zaɓen sarauniyar kyau a birnin Shehu, a ce a yi zaɓen sarauniyar kyau, ai ka san wannan cin mutuncin addinin musulunci. Ko shakka babu ba ya keta ka'idar ilimi, ya keta ka'ida ta tsaro ta ƙasa, ya keta ka'ida ta addinin musulunci, bai dace ba da alfarmar Ramadana. Saboda haka su yaran da suka yi yan har suna da laifi, to ai duk wanda yake da ruwa da tsaki wajen bayar da izini a yi wannan shi ya fi kowa laifi. To amma mun tabbatar cewa shugaban jami'a VC din mutumin kirki ne, jama'a suna kyautata masa zato. Fatan mu Ubangiji ta'ala ya bashi jarumta, ya bashi jurewa ta yadda zai warware matsalar ta hanyar da ta dace kuma bisa ga adalci. Kar ya kasance cewa ɗalibai da ake zargin ko sun tayar da hatsaniya su kaɗai laifin zai shafa. Eh to ba za a ce ba su da laifi ba in sun tayar da hatsaniya, amma ko shakka babu wanda ke da ruwa da tsaki wajen bayar da izini, to ko shakka babu yana da kaso mafi tsoka. Amma kamar yadda muka mun tabbatar muna kyautata zaton cewa shi vice chancellor na university na Maiduguri insha Allah ta'ala zai gyara matsalolin, kuma zai kalli abin da duba na adalci, ɗaliban nan ƴaƴansa ne, ya ga yadda za a gyara. Ko musamman mun ji cewa an yi taro daga dukkan bangarori guda biyu, ɗalibai musulmai da ɗalibai waɗanda ba musulmai ba, sun bayar da takarda ta bayan taro cewa za su zauna lafiya. Kaga an samu bakin zaren kenan, sai a kiyaye nan gaba kar a sake bayar da lasisi makamancin wannan na cewa ai zaɓen sarauniyar kyau ko a jami'ar Kano ko a ta Maiduguri ko a ta Zaria ko a ta Sokoto. Don wannan ko shakka babu yana bayar da tsoro ga zaman lafiyar ƙasa, kuma na tabbatar ma'aikatan tsaro ma za su sa baki kan wannan. Allah ya taimaka mana.